Yanzu kuma muna nan based on iyaye. Wannan naku ce. Akwai iyayen da za ku gani akwai wadata, akwai komai. Uwa, miji zai kawo miki abincin da za a ci, zai kawo miki komai, amma a dole in mijinki yana juya yana fita, sai kin ɗaura ma 'yarki a talla kai. Za a ɗaura ma 'ya talla kai, bai wuce abin 1000 ba, amma sai da miki da 3000, ta ce wani ne ya bata canji. Ba za ki taɓa horar da ita ki horar da ita ba, sai ki zanna ki karɓi canjin, ki dinga jin daɗi har ki ce a gode masa ko kuma a kawo shi ki gode masa. To wannan kina buɗe ma 'yarki ƙofa ce na iskanci, ƙofa ce na bin maza. Wata za ta fito talla, za ka ga yara a kan hanya. Daga talla sai kika ga mace ta ma bar gidansu. Babu karatun boko, babu islamiyya. Ta bar gidansu. Ita ce binan binan binan. Ƙarshen ta zo maka da ciki ta haifa. Za ta haifa a rasa ma uban. Ba komai ba ce. Wannan tallan da kake ɗaura mata a kai shine uba. Domin me? Ba za ta san wa da wa suka taɓa ta ba, domin kin yi encouraging ɗinta ta je ne ta ba da abin da za ta bayar, ta dinga kawo miki wannan kuɗin. Yaro zai kawo maka kuɗi, ba za ka bincike shi ina ya samu kuɗi ba, amma sai ka karɓi kuɗin da hannu biyu, ka dinga jin daɗi, ka maida shi kamar ɗan gwal. Gobe ka ɗaura mishi wata tallan 1000, ya je ya kawo maka 5,000. Daga 3,000, 2,000, an fara kawo maka 5,000. Ba za ka taɓa bincike ba. To duk ran da ka ga ciki, za ka iya kai complain a ciki. Wasu iyaye sai su ce in ba ki ƙarasar da siyar da abun nan ba, kar ki dawo gida. To akwai abin da ake ce child abuse, wanda ake ce mutane suke ɗaukan yaro ko kuma su ɗauki mace a je a ɗauke ta, ana ba da ita, ana abu da ita, ana ba ma mutum shi nashi sakamakon. Amma yanzu ta fita a fannin waɗanda suke fidda yara waje a sana'a, ya koma kan iyaye, su suke fidda yaran su sana'a. Su suke sana'a da iyaye da 'ya'yansu. Namiji zai zo ya sallama, ya ɗan baki ɗan canji, wai uwa ya zo ya gaishe ki ko uba. Sai ka bari ya tafi da 'yarka can, baka san ina ya tafi da 'yarka ba. Can in an zo an samu ciki ko an samu wani matsala ko an samu ciwo, ka tsaya kana complain, kana kuka wa Allah, bayan kai ne ka ja matsalar ka da kanka. Duk waɗannan abubuwan daga gida ake tashiwa da su. Amma in ka gyara, ka taso da tarbiyya mai kyau, ko baka ba ma yaronka tarbiyyan boko ba, ka ba shi ta islamiyya, wallahi tallahi ka gama masa komai. Iyaye, akwai ranar da Allah sai, akwai ranar da sai an tambaye ka. In ka mutu za a tambaye ka inda kai ka tada 'ya'yanka. To wannan lokaci.